Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 39. Ko da Ruma Sawu ta shiga ɗakinta, fadda kayan jikinta ta cillar, ya rage daga ita sai bra da lagis. Ta fara saman gado ta yarda da ciki, ta tura fuskarta a filo, ta saki kuka mara sauti, amma mai ɗauke da yaji, domin jin zuciyar ta yi kamar ana hura mata wuta. Hannayenta ta tura ta matse saitin zuciyar, ta jiyo rigingine, ta tsira wasilin ido, hawaye na kwarara ta gefen idanunta. Hanci ta ja cikin siririyar murya ta ce, "Bana da wanda zai rarrashe ni, balle har ya gane halin da nake ciki, ya yi man kalamai da za su sanya min tafasar da zuciya ke yi. Ya Rabbi, ka kawo man ɗauki, abin da ke damun zuciya na ya warke, na samu natsuwar cikin jiki da ruhina. Amin ya rabbil alamin." Muryar Momi ya doki kunnenta, ta tashi a hanzarce tana goge hawayen da ke ci gaba da zubowa. "Ruma Sa'u, me damuwar ki da kike yin kalaman nan?" "Uncle Hamid ne." Ta furta kai tsaye. "Me ya haɗa ku?" "Babu komai. Sanar da ni abin da ke faruwa, dota." "Momi, ban san ta ina zan fara ba." "Ina sauraron ki, fara ko ta ina zan gane." "Ina son shi. Burina ya zama abokin rayuwana. Gashi." Kallon da Momi ke mata ne yasa ta kasa karasawa. Ta miƙe a hanzarce ta iso gaban Momi. Ta kife kanta saman kafafuwanta ta saki kuka mai taɓa zuciya. Kasa magana Momi ta illa ɗago ta da ta yi ta rungume. Hawaye na shirin zubo mata. Ta yi hanzarin gogewa da bayan hannu sabida kada ya zuba Ruma Sa'u ta kuma rikiciya. Tafin bayan da take ba tare da ta furta kalma ba, sai da ta ji ta ɗauke kukan sannan ta ɗago ta, ta kai hannu tana share mata hawayen da ya ƙi daina zuba. Idanunta ta lamshe tana ta sauke ajiyar zuciya. "Mu je ki wanka, ki zo ki shati, dan na san abu mai nauyi bai da muhalli a cikin nan." Ta yi maganar cikin shago cikin Ruma. Bude ido ce ta riƙe hannun Momi. "Dan Allah Momi na, kiman addu'a na warke daga wannan lalurar, kada ya yi ajali na. Ba wanda soyayya ya taɓa kashewa, da haka kima ba za ki mutu ba." "Momi na, ni ba soyayya nake yi ba." Ta ambata cikin shagwaba tana shirin sake fashewa da kuka. "Tafi ki wanka, ban son dogon zance." Bathroom ta nufa, Momi ta raka ta da idanu tana jinjina girman halittun jikinta, domin sun yi girma kamar waɗanda aka zuba masu yis a cikin shekaru 3. Little Ruma ta nemi Mami har ta gaji bata ganta ba, sannan ta kira wayar ta gade shi yana shiga amma ba ɗauka ba. Cikin takaici ta dawo harabar gidan ta zauna tana bin jama'a da kallo, tana kuma da kwai isowar su Labiba. Ta samu kusan awa ɗaya sannan ta hangi Labiba tare da zugar ƙawayenta sun shigo da sauri. Ta tare ta a cikin cewa, "Anti na uncle, me ya faru?" "Wannan da uncle ya ce ya kawo mu gida ne ya gudu da Baby Ruma." Tsakin Labiba ta ja ta raba gefen Little ta wuce, ƙawayenta suka rufa mata baya. "Me ke dama Anti Labi?" "Kishi," Sima ta amsa mata. "Anti Sima, kin ga abin da Anti Labi ta yi ko?" "Na gani, kuma ko ni ce hakan zan yi, amma ba zan bari na yi gaban ƙawayena ba." Mai Baby Ruma ta yi da zafi da ta cancanci wannan kofin tarwar? Ba ta yi komai ba illa Hamid da ya janyo mata duk abin da Labi ta yi, saboda ya nuna wa duniya Ruma ce a ransa, kuma don tozarci a ranar shagalan aurensa. Shi in ke ce a matsayin ya zaki ji? "Raina zai ɓaci." To shine ya sanya Labiba ƙin kula zancen da kika zo mata da shi, don haka ki mata uzuri, kada ki sanarwa da Mami. "To Anti Sima, ya zan yi? Uncle ya san an gudu da ita? Gwada kiran lambarsa ko na Ruma kiji. Ta kira still Hamid dai bai daga ba, na Ruma kuma a kashe. "Kwantar da hankalinki, ba abin da zai samu Ruma da yardar Allah. Ina ji a jikina Kaduna ta nemi a maida ta. Tabbas can ya tafi da ita, dan na ji ta ambata cewa gida za ta kwana. To ɗauka na gidanmu. Kin ji ko? To yanzu mu je ki ci gaba da hidimarki, amma kafin nan ba ni lambar Hamid." Oke, ta faɗa mata ta wuce ciki, ita kuma Sima ta kira line ɗin sai ko ya ɗauka. Bayan gaisuwa ta ce, "Sima ce." "Oh, ya kike? Da fatan lafiya?" "Da sauƙi. Me ya faru kuma?" "Ba komi, amma dai ina son sanin inda abokin Kasan ya kai Ruma. Ban fahimta ba." "Ya sauke mu sai ya wuce da ita. Little ta yi ta kiranka baka ɗauka ba. Yanzu dai na yi mata wayo, na ce kada ta sanarwa da Mami." "Inna lillahi. Ba dai yarinyar nan ta saya maida ta gida ba?" "Oh, dama ka san tana da niyyar komawa Kaduna kenan?" "No, amma na san za ta iya cewa ya kai ta. Ya tabbata can ta koma, dan Little ta sanar min wai ta ji ta ce a gida za ta kwana yau." "Oke, na gode Sima, bari in nemi Hassanin na ji, saboda na yarda da shi ba zai aikata wani abu mara kyau a gare ta ba." "To alhamdulillah. Idan Kaduna suka wuce sai ka sanar min ko Little. Insha Allah." Suna gama wayar lalubo lambar Hassanu amma bai tafiya. Duk yadda ya so kwantar da hankalinsa ya kasa, har sai da abokanansa suka soma tambayarsa abin da ke damunsa.
Amma kalmar kenan babu komai, gajiya ce. Mahmud ne ya ja shi gefe. Likita, da abin da ke damun ka, don Allah sanar da ni, tunda babu wanda ya fi kusanci da kai kaf taron nan kamar ni. Broza, Ruma ta koma gida da wannan daren, yanzu me zan ce wa momi idan ta kira ni? Likita, kana son diyar momi ko? Wani zancen banza ne zaka dube ni ka yi min tambayar ina son Ruma? Shin ka taɓa hango tsanarta a cikin idanuna tun zuwa ta ƙarƙashin su momi? Ba wannan ne nake nufi ba likita, domin ni shaida ne akan so da kulawarka akan Ruma daban ne, amma wannan karam sanda nake nufi irin wacce ke kaiwa har a hau matakin aure ne. Ajiyar zuciya Hamid ya ja, Muhammad ya kafe shi da idanu cikin faduwar gaba. Siririn tsaki Hamid ya ja, ya juya zai bar wurin, Muhammad ya riƙo sa. Hamid, amsa min ko na samu natsuwar ruhi. Broza, zancen ka bai da amsa ne shi yasa. Rumors ɗin da nake ji, ashe gaskiya ne? Ka wulaƙanta matarka akan Ruma saboda ka nuna wa duniya kana son ta? Dama ai ban taɓa tsanarta ba, duk wa a yarda take har zuwa yanzu da ta kawo normal, ta dawo normal tunaninta. Kaga kenan rumors ɗin da ka ji zancen banza ne, tunda kai shaida ne akan so da ƙaunar da ke tsakaninmu. Hamid, alƙawarin za ka karya kenan? Na me? Ka tuna da kanka, sai mu ci gaba da ganin. Daga haka Mahmud ya bar shi tsaye, ya ɗauki mintoci a wurin, zuwa can ya saki marmashi. Lalle wasa farin girki. Ruma, ga magare ki, ki tantance wanda ya fi dacewa da ke, don wallahi ba zan bar maka Ruma ba Rosa, sai dai idan ita ce ta furta ma kai take wanda ban fatar jinsa. Likitan mu angon Labiba kuma masoyin Ruma. Kallon Dr. Khalid ya cikin nuna tabbacin da gaske yake ba wasa yake ba, ya ce insha Allah sai na mallake su bisa inuwar sunnar aure. Yes abokina, ni ma ina tare da kai domin ka dace da su. Gidanka zai zama a bar sha'awa, amma sai ka jajirce, dan har na hango drama a gidan jaruman maza. Dariya sai kirkale da shi, Mahmud da ke tsaye daga nesa yana hangen su duk sai ya tsargu, tunaninsa zancensa suke yi. Bayan gama shan tea ɗin, momi ta bata magani ta sha saboda complaint ɗin ciwon kai da take yi. Gado ta hau saboda tana fashin sallah. Momi, ina diary na? Yana nan. To idan uncle ya dawo zan amsa domin shi zai karanta min. Kefa. Tashi zaune ta kamo hannun momi ce ƙasa da murya. Momi, idan da amana ai uncle ya cancanci jan abin da ke cikin diary ɗin. Na amince da zancen ki, amma ban yarda ba da ya karanta miki ba. Momi, idan kika ce sai ni zan karanta, na tabbata ba zan iya kai ƙarshen sa ba. Numfashi na zai nemi barin jikina. Kin sa abin da ke cikin sa ne? A'a. To idan an fice bikin Hamid, ni da kaina zan zauna na karanta miki. To momi, na amince tunda kin ki aminta da uncle ya karanta. Daughter, ki natsu, ki san da ke yi miki ciwo. Rawar jikin da kike yi akan likita ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba, saboda shi namiji da ke gani dan bushiya ne. Ƙayoyin jikinsa sukar mace suke ba tare da sun duba rauninta ba, musamman idan suka san santa yafi wanda suke yi mata. Momi, to ya zan yi? Juriya akan duk abin da kika gani na faruwa tsakaninsa da matarsa, sai kuma ki dage da addu'a akan Allah ya baki zaɓin sa ba naki ba, yaddarsa ba naki ba. Duk abin da ya fi zama alkhairi a gare ki ya tabbatar da shi ba tare da ya duba san ranki ba, domin zaɓin Allah ya fi zama tabbas. To momi, dama ina yi, amma zan ƙara dagewa. Very good. Tsakanin Mahmud da Hamid, duk wanda Allah ya zaɓa maki ina farin ciki, saboda dukkanin su nawa ne. Idan kuma wani a waje ya zaɓa maki, shi ma ina farin ciki, saboda zaɓin Allah abu ne da ya fi komi alkhairi. Mami, ni fa ban taɓa son kowa ba sai uncle, gashi kuma shi bai yi min son aure. Keep praying, daughter. Duk inda mijinki yake nagari, Allah ya kawo miki shi insha Allah momina. Ta ambata cikin kulle fuska wai ta ji kunya. Ja'ira, yanzu kika san da jin kunyar bayan kin gama buɗe min sirrin zuciyarki? Oyyo momi, dan Allah ki bari, kunya na kama ni. To na bari mai illo. Ware ido ta baki buɗe, dariya momi ta sanya tare da ficewa. Ni wallahi ba sarkarki bace, diyarki ce. Ta rufa momi baya cikin faɗar haka. Yo daughter, ai duka biyun yanzu zaki riƙa amsa. Momi, ni kam a'a, ɗayar dai. To shikenan daughter. Yauwa momi, dan Allah ki bani labarin yadda wannan dangantaka na ku yake da juna. Kamar me kike son sani daughter? Uncle ya so sanar min cewa umma, mama tare da mama Mairo duk uwa ɗaya uba ɗaya suke kenan, ke da daddy da sa ta Basira yaya da kanwa kuke, haka ne? To abin da nake son sani, shin ke ce kika haifi su uncle? Me yasa kika yi min wannan tambayar daughter? Momi na, Allah shekarun ki bai kai ki haife su ba. Kin ga fa idan suka tsaya gefen ki sai a ɗauka ƙannan ki ne. Allah girman jikin Uncle Mahmud ma wani zai ɗauka ke ƙanwarsa ce.
Ta kai ƙarshen magana cikin dariya. Ita ma dariyar momi ta ta sa kai za ta wuce. Ruma ta kankame ta, "Please momi na, sanar da ni mana. Idan kin gama jin abin da ke diary ɗinki, na miki alƙawarin baki labarin dangantakar mu da juna." In haka ne momi, ki ɗauko diary yanzu kawai na ji, sai ki bani labarin. Tafi ki kwanta, dare yayi. Momi na, please. Kina son koyon musu ko dota? A'a. Ya to tafi ki abin da na ce. To Allah tashi mu lafiya momi na. Amin. Tana shiga ɗakinta ta hango wayarta da ta kunna yana haske. Matsawa ta yi don ganin mai kiran, baƙuwar namba ce. Sai kawai ta kashe wayar ba tare ta ɗauka ba. Kwanciya ta cike da burin son jin labarin zuri'ar momi, sam ba ta ɗaukin jin labarin ta a yanzu. Washe gari gidan ya kuma rikicewa da hada-hadar tafiya ɗaurin aure, wanda daga nan za a taho da amarya, don haka tafiyar har dattijan mata irin su Mama Mero. Tunda Baby Ruma ta tashi bata fito ba saboda ganin yadda mutanen ke walwala na ƙona mata rai, da haka Sula babata ba su san da dawar ta ba. Tana kwance ko kayan barci bata cire ba, wani English novel da ke take dubawa don ya ɗauke mata hankali. Motsin da ta ji ne ya sanya ta kalli ƙofar shigowa. Khalifa ne ya shigo, ta kafe shi da ido, ya langabe kai na shirin fashewa da kuka. Me kake so? Na zo ki taɓa ni ne anti? Allah ni ba baki ba ne dan na fi su Jalala haske. Su waye haka? A makarantar mu suke. Me yasa baka iya Hausa mai kyau ba? Ni ma ban sani ba anti. Yayi maganar hawaye na zuba masa. Hannu ta ware, ya taho cikin sassarfa ya shige jikinta. Ajiyar zuciya ta saki tare da kaiwa sumarsa sun ba. Ya kuma lafiya kamar zai koma cikinta. Ina son ka takwarar daɗi. Ni ma ina son ki anti. Daga nan ta ɗauko wayarta ta kunna, ta nemo bidiyo na American film ta kunna masa. Dama ma abocin son kallo ne, ya riƙe wayar da kyau, ya kwantar da kansa saman ruwan cikinta yana kallo. Yana zuba mata fira cikin harshen Turanci cike da nishaɗi take amsa masa. Sai hakan ya ɗauke mata hankali har ta manta da wani shagalin biki da ake yi a gidan. Misalin ƙarfe 3 momi ta shigo ɗakin, yadda ta same su suna barci sai da ƙwalla ya zo mata. Domin Khalifa ya shige jikin Ruma, ita kuma ta rungume shi, bakinta saman goshinsa. Soyayyar uwa da ɗa sai Allah, momi ta furta cikin ranta tare da juyawa za ta fice. Motsinta ya farkar da Ruma, cikin muryar bacci ta ce, "Momi na, wani abu zan yi miki?" Jiyowa momi ce ta iso gaban gadon, ta zauna ta kai hannu saman sumar Khalifa, sannan ta amsa, "A'a, na dai zo duba ki ne sai na samu kuna barci." Kallo ta sauke kan Khalifa ta kau da kai gefe ba tare ta ce komai ba. Tunda kin tashi to ki shirya. Su mamin kina kan hanya. Me za su zo yi? Kawo amarya. Ɓata rai ce ba tare ta sauka gadon har da kama handle ɗin shiga toilet ɗin. Momi ta kira ta, dawowa ta ta zauna gefen momin, ta jingina jikin momin. Ban san abin da kike yi, ki daure yadda ba wanda zai fahimci halin da ke ciki, hatta kuwa da maminki. Ban ce ki ba da ƙofar da za ta gane kina son Hamid ba. To momi, zan kiyaye. Hakan nake fata, kuma hatta da Hamid ina son ki kame, kada ki kuma ba da fuska har ya gano sirrin zuciyarki. Nan ne kam nake jin da kamar wuya in iya kau da kai momi. Za ki iya dota, domin duk abin da ka sa kanka za ka iya. Dabara ta na cewa ki masa hakan, ta nan za ki gano idan yana son ki, sannan dole ki soma kula ko da mutum ɗaya ne a cikin tarin samarinki. Momi, wallahi haka Rauda ta sanar min tun kafin in dawo, wai a nan zan gano ƙaunar da uncle ke yi min. Yes, gaskiya ta faɗa miki, domin mace a duk inda take da aji aka santa, ba a so tana fidda wa masoyi santa tsirara gudun samun matsala, saboda wani zai bi wannan hanyar ya yi ta wahalar da zuciyarta ko da kuwa yana santa. To momi na, zan jaraba. Allah ya taimaka. Amin. My illo baby Ruma. Momi ta furta cikin dariyar zolaya. Tura baki ta shige bathroom, momi ta kuma sanya dariya. Hamid Ango ya yi kyau kamar a sace sa. Bayan ɗaurin aure suna tare da su Labiba suna ɗaukar foto. Ganin babu Ruma sai jiransa ya ɓaci. Kafin a gama ɗaukar foton ya silale ya bar wurin, ya koma cikin mota ya kulle kansa. Ya lalubo lambar Ruma, cikin sa'a kuwa ya shiga, sai dai har ya tsinke bata ɗaga ba. Kasa haƙuri ya kira lambar momi, tana ɗauka ya ce, "Please momi, ki taimaka, ki taimaka, taimaki aminin ki da ki sada shi da ɗiyarki." Ta kunna wayarta, kirawo ta mana. Ta ki ɗagawa ne momi. To kashe wayar, ina zuwa. To, ya amsa amma bai kashe ba, duk yana sauraron hayaniyar mutane tare da tafiyar momi. Dota, maza kirawo Hamid, yana son magana da ke. Za ta magana momi ta katse ta, ban son musu, ki aikata abin da ce da ke. To momi.
Hamid na jin ta amsa ya datse kiran, bai hanzarin dalan lambar ta. Bugu ɗaya ta ɗauka, sai dai bata ce komi ba, duk kuwa da hello da ke aikin faɗa. Sai da ta ji yayi shiru ne ta kalli wayar, ta ga yana kai, sannan ta ce, "Assalamu alaikum. Uncle, ya amaryarka da Silitin?" Wa alaiki salam. Ya amsa a daƙile. Murmushi ta wanda sai da ya jo sautinsa. Kin raina na kuruma? Afwan uncle, ka kira ina wanka ne. Ban san ki da ƙarya ba. Allah ina wanka ne. Shine biki biyo kiran ba sai da kika fito? A yi min afuwa, uncle. Yanzu me yasa kina ji ina magana kika ki amsa? Nan ma ina neman afuwa. To me yasa kika sanya Hassan ya kawo ki gida? Uncle, an ɗaura aure lafiya? Ta kauce bashi amsa. Lafiya lau. To Allah ya sanya alkhairi. Amin. Uncle, ina jin yunwa domin ko breakfast ban yi ba. Gashi har ƙarfe 4 saura. Ta ambata saboda gujewa tarin tambayoyinsa. Me ya hana ki cin abinci alhalin kina lafiya lau? Wash, ashe dai ban tsira ba. Ta ambata cikin ranta. Ina sauraron ki. Uncle, bari idan na kammala cin abinci sai ka ji dalili. Ok, ni ma ko me zaki yi ki haɗa da ni. Kana kan hanya ne? Insha Allah yanzu za mu taso. Ok, Allah ya kawo ku lafiya. Amin. Ki kula man da kanki. Uncle kenan, zan kula ko da masoyana. Suwa kenan? Aliyu, Abid, Mahir and others da na manta sunayensu. Ta ambata cikin dariya sosai. Allah na iso maka ido biyu ko mami bata isa ta hana ni hukunta ki ba. Wayyo uncle, Allah wasa nake maka, ban kula kuwa. Ta furta cikin kunshe dariyar. Kashewar ita kam zama ta ci gaba da kyalkyala dariya cike da nishaɗi. To masu saurare, a nan za mu dakata.